Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 39. Abu na gaba kuma shine, matsawar ya amince da wannan haɗin, zai cutar da rayuwarsa da kuma ta baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba. Sannan shi a tsarin rayuwarsa ma babu saki bare ya ce in gaskiya ta bayyana zai sallame ta. Hakan zai zama babban cin fuska ga Hajiya Babba, wacce ta ɗauke sa tamkar ɗanta Khalil. No, ba zai ƙi amincewa da umarnin Alhaji Baba ba, ko don samarwa Mabaruka ‘yancinta, amma ya ɗau alwashi in ya binciko ko uban waye ke da sa hannu, sai ya ɗanɗani kwatankwacin ɗacin da ya ji. Ka yi shiru Sadauki, ya ka gani? Da ƙyar ya furta, "Babu komai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Murmushinsa irin na manyan mutane ya yi, sannan ya ce, "Allah ya yi maka albarka Sadauki, Allah ya baka iyalan da za su yi maka biyayya kamar yadda kake yi mana." Can ƙasan maƙoshi ya amsa da amin. Shiru ɗakin kamar babu kowa tsawon wasu daƙiƙu. Cike da ƙarfin hali tare da son ɓoye damuwarsa ya ce, "Alhaji, about that girl, your granddaughter." Daga haka ya yi shiru. Alhaji Baba ya yi murmushi, sannan ya yi gyaran murya. "Tun dawowarta nake ta famar neman ka, ba na samun ka, and it is about her issue. Dama ina son ka taimaka min ne after telling you how it happened." Nan ya bashi full labarin Madina tun tana a tare da su zuwa ɓacewarta. Ransa ɓace ya ce, "Why Alhaji? Why ba za a ɗauki mataki kan wannan mugun mutumin da ya cutar da Momi Madina ba? Wallahi sai ya san ya taɓo jinin Abacha, wallahi ba zan ƙyale shi ba, kuma sai ya fito da ita koma ina ya kai ta. Halin ku ɗaya da mahaifinka, zafin nama da ɗaukar zafi, wannan ba maslaha ba ce. Mu fara nemo ta kafin mu koma kansa." Wata zazzafar iska ya fesar. "Ka je kun gaisa da mutanen gidan ne?" Kamar ya tsala ihu ya ce, "Sai da safe tukun." Nan fa Alhaji Baba ya fara masa faɗa, wai me yasa ba zai shiga ya gaida mahaifiyarsa ba, ko da ba zai duba kowa ba. "Ba na son irin haka Sadauki, ba irin renon da Rukayya ta yi maka ba kenan. Yanzu ba sai gobe ba, ka tabbatar ka shiga wurin Sugura, ka kuma ba ta haƙuri, ka ji ko?" Kai ya gyaɗa kamar zai yi kuka ya ce, "To, mu kwana lafiya, ni zan kwanta, Allah ya ba mu alkhairi." Daga haka ya fice zuciyarsa na ƙuna, ba tare da ya je ɓangaren Mumma ba, ya wuce bedroom ɗinsa da ke part ɗin Hajiya Babba. Ba wai ya ƙi bin umarnin Alhaji Baba ba ne, sai dai baya son a yi ba daidai ba, musamman da yake sama. Ya kuma riga ya san halin birkitacciyar mahaifiyarsa, shi yasa kawai ya zaɓi ya huta, idan ya so da safe ya shiga. Yana shiga ya yi wanka, sannan ya ɗauro alwala don yin shafa'i da wuturi kamar yadda ya saba. Kwas yana jin yau ba lallai ya iya tashi ba, don ya riga ya faka damuwar jama'a a gefe. In ya tashi daga baccin ya saɓa ko ya ɗora ta a baya. Zara's Pop. Da sauri ta bar falon sai kuma bedroom ɗinta. Kan bed ta faɗa tana mai da numfashi. "Ya Allah, Allah dai ya sa ya ci abincin kada ya kwana da yunwa." She said so openly, sai kuma ta yamutsa fuska. "To ina ruwana da shi in ya ci in bai ci ba? Kin manta kin ce za ki taimaka wurin dawo da rayuwarsa daidai? It is part of your job." "Ya, haka ne. Amma me yasa nake jinsa mutum na musamman a rayuwata?" "Saboda shi ɗin ɗan uwanki ne." Kamar mahaukaciya haka take ta surutu ita ɗaya, kamar an ce ta nutsu. Sai ta tura bakinta gaba tare da cakuma blanket ɗin da ke shimfiɗe kan bed ɗin. Sai yin ke Zara, relax, relax, relax please. Lokaci ɗaya ta kwashe dariya. "Wallahi yau na zama mahaukaciyar gaske. Please let me control myself." Sai kuma ta fara juyi kan bed ɗin. Tunawa da bata yi sallah ba ya sa ta duro da sauri ta nufi toilet. Sai da ta yi wanka tukun ta ɗauro alwala. Bayan ta yi sallah ta haye bed don ta fara tsara ta ina za ta fara. Ganin kamar an toshe brain ɗinta ya sa ta yanke shawarar gobe sa zanta da Nasirin kawai. A haka dai bacci ya ɗauke ta. Devil Clans Pop, 1:13 midnight, in an unknown dark area full of long canopies and trees. Guguwa ce mai ƙarfin gaske ta tashi kamar duniyar za ta kife. Lokaci ɗaya kuma ta ɗauke, yayin da wani irin duhu ya mamaye farfajiyar wajen. Tsawon wani lokaci kuma sai ga haske yana bayyana kaɗan-kaɗan har ya gama mamaye wurin. Halittun nan na kwanakin baya da za su kai 15 suka bayyana.
Shugabansu kuma na zaune kafarsa ɗaya kan ɗaya. A yau dai kam na gama tabbatarwa da kaina waɗannan matsafa ne kuma cultists waɗanda ke amfani da jinin mutane da wasu dabbobin suna shayar da baƙaƙen shaiɗanu don samar ma kansu da wani ƙarfin iko na sihiri, ɗaukaka ko kuma dukiya. A yau ma kamar ibada, sai da suka gabatar da karatun ɗalatsimansu da suke cewa addu'a kafin su fara tattaunawa kan abin da ya tara su. Kamar yadda na sanar da ku a taronmu da ya gabata, waɗannan haske fa sun haɗe da juna kuma suna gab da fara kawo mana farmaki. Yanzu lokacin aiki ya yi, kowa ya shirya don ba za mu bar kowanne mahaluki ba da zai kawo mana cikas cikin tafiyar Devil Clans. Babu mai dakatar da mu har sai mun gama cimma ƙudurorinmu a doron ƙasa, har sai mun tabbatar mun mulki duniya gaba ɗaya tare da yin arziki na ban mamaki. Uwar gijiya ta faɗa tana sauke numfashi kafin ta ci gaba. Saboda haka nake roƙon kowanne a cikinku ya yi sadaukarwa ga dodon tsafi ta yadda ƙarfinmu zai ƙaru fiye da na da, har ta kai kowa na fargaban tunkararmu. Za mu mulki duniya gaba ɗaya tare da yaƙar duk wani maƙiyi. Ihu sauran suke suna faɗin wasu maganganu da babu su cikin harshen Hausa, idan kuma har akwai, to zan iya danganta hakan da yaren tsafi ne. Dole kowa ya sadaukar da jinin makusancinsa domin dodon tsafi ya fi buƙatar irin waɗannan jini. Sannan kowannenmu zai yi sadaukarwar baƙaƙen karnuka da aladai da kuma jakkai. Zai haɗa da baƙaƙen kuliyu da jarirai da kuma samari goma goma each. Sai mun yi, sai mun yi, they said it in a chorus. Abu na gaba kuma shi ne kowa ya yi kafa-kafa da na kusa da shi, ku kula da sirrin warakarku, don matuƙar wani ya gano shi kenan taɓarɓarewa za ta tabbata gare ku, za ku rasa ikonku, kuma ku rasa nutsuwa cikin gama garin mutane. Hakan kuma kan iya jawo rauni ga Devil Clans wanda ni ba zan jura ba. Ku yi taka tsantsan don duk wanda ya bari sirrinsa ya bayyana bayan ransa, ikonsa za mu yi sadaukarwa ne da shi ga dodon tsafi. Yeah! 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 Jinjina ga Gutsirito mai iko, kowa ya kiyaye ya kuma yi taka tsantsan, let disappear. Kamar ƙiftawar ido suka ɓace, wurin kuma ya koma wani fili kamar dai football field ne ma. Sadauki Spop ya so ya samu isasshen bacci, amma hakan ya gagara sakamakon tarin damuwoyin da suka addabi zuciyarsa, waɗanda with time yake hasashen matuƙar ba su bar shi ba, ba lallai ya iya ci gaba da ɗaukar su ba. Wannan ma is part of his triumph and courage. Ganin baccin ba zuwa zai yi ba, ya sa ya miƙe tare da ɗauro alwala. Haka dai daren nan ya ƙare yana kai kukansa ga Allah. Fatansa Allah ya bashi ikon ɗaukar komai da ya jarabce shi da shi. Safiyar ranar bai samu zuwa breakfast part ɗin Hajjati ba, saboda baccin da ya ɗauke shi bayan ya dawo daga masjid. Cikin baccinsa ya fara jin hayaniya sama-sama. Juyi kawai ya ci gaba da baccinsa, can kuma ya ji hayaniyar na ƙara ƙamari, hakan ya sa ya buɗe idanuwansa yana mai karanta addu'ar tashi daga bacci. Tsaki ya ja tare da ziraro ƙafafunsa ƙasa sannan ya nufi toilet. Wanka ya sannan ya shirya cikin wasu light Armani brand masu taushi, sannan ya fesa turarensa mai mugun daɗi. Tsaki ya ƙara ja a karo na biyu don har ga Allah hayaniyar nan ta ishe shi. Fuska ɗaure ya fito yana mai taka staircase ɗin a hankali. Sai da ya kusa saukowa ya hango fuskokin da yake gani as useless. Ko me ya kawo su nan? Ya tambayi kansa. Yana ƙarasa saukowa, Mamma ta cillawa Hajiya babba harara tare da faɗin, "Kuma ina dawowa." Da sauri ta nufi inda yake tsaye yana kallon su cike da takaici. While cikin ransa yana tunanin sai zuwa yaushe mutanen gidan nan za su yi hankali ne. Bai ji zuwanta ba, sai da ta yi hugging ɗinsa. Cikin wata raunanniyar muryar take faɗin, "Habba son, sai zuwa yaushe ne za ka bar zuciyata ta zauna cikin salama? Ka kwashe ka tafi, an ka dawo ma sai dai na ji a bakin jama'a? Haba son, ka rasa ma ina za ka tare sai nan, ɓangaren matar da ke shirin raba ni da kai? Why, son?" Yes, ya san at times bai kyauta mata ba, amma ita ma da gudunmawarta ga hakan ai. Yanzu irin wannan zub da girman da ta zo ta yi a nan, ai bai dace ba. Ta gefen ido ya kalle su, fuskar su sake suna riƙe da ƙugu. Tuni jiransa ya ƙara ɓaci. Hatta Mumman ma haushinta yake ji na mu'amala da waɗannan mutanen da sam ba su son zaman lafiya a rayuwarsu. Jin ya yi mata shiru, ya sa ta ɗan ƙara kwantar da murya tare da sakinsa. Mu je, my son. To Masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.